To a cikin labaran za ku ji cewa kotun ɗaukaka ƙara ta ce haramun ne jami'an kwastam su riƙa ƙwace shinkafa da sauran kayayyaki a kan titi. Haka zalika, hukumar Hisba ta jihar Kano ta hana taron biki bayan ƙarfe 11 na dare. Daga ƙetare kuwa, manyan jami'an diflomasiyya Amurka na ziyarar farko a ƙasar Siriya tun bayan kifar da gwamnatin ƙasar. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran jaridar Inda Ranka. Yau muna 20 ga watan Disamba shekarar 2024. Sunana Kabiru Basiru Fulatan da tsankaranto labaran a wannan lokacin. Kotun ɗaukaka ƙara da ke Kaduna ta bayyana cewa hukumar kwastam ta Najeriya ba ta da hurumin ƙwace shinkafar da ake siyarwa a kasuwannin bayan fage. Da take yanke hukunci a ranar Laraba, kotun ɗaukaka ƙara ta tabbatar da hukuncin da babbar kotun tarayya da ke Kaduna ta yanke a baya, inda ta wanke Suleiman Muhammad daga tuhumar da ake masa na shigo da kayan da aka haramta. Kotun ta umarci hukumar kwastam da ta mayar masa da buhunan shinkafarsa guda 613 na ƙasar waje da buhun gero guda 80 da wata babbar mota mallakinsa, kayayyakin da aka ƙwace waɗanda kuɗinsu ya kai kusan naira miliyan 200. To a nan kuma, rundunar tsaron al'umma ta farin kaya ta Civil Defense reshen jihar Kano ta sanar da shirin tabbatar da tsaro yayin gudanar da bukukuwan Kirsimeti da sabuwar shekarar 2025. Mai magana da yawun rundunar SC Ibrahim Idris Abdullahi ne ya sanar da hakan ta cikin wata sanarwa da ya raba manema labarai a yau Juma'a. Rundunar ƙarƙashin jagorancin kwamandan ta Muhammad Lawan ta ce za ta baza jami'anta guda 3,500,420 a garuruwan bukukuwan Kirsimeti da sabuwar shekara domin tabbatar da tsaro da yin bukukuwan cikin kwanciyar hankali a jihar. To a nan kuma, Majalisar Dattawa ta nemi gwamnan Babban Bankin Ƙasa CBN Olayemi Cardoso ya yi nazari a kan manufofin da yake aiwatarwa a fannin kuɗi, inda majalisar ta ce mafi yawan manufofin da aka yi amfani da su a shekarar 2024 ba su amfanar da 'yan Najeriya ba. Kwamitin kula da bankuna da cibiyoyin kuɗi na inshora na majalisar ya kuma nemi bahasi a kan matsalar ƙarancin kuɗi da ake fama da ita a halin yanzu a Najeriya da kuma ƙaruwar tsaffin takardun kuɗi a hannun al'umma. To kuna sauraron labaran ne kai tsaye daga nan shafin jaridar Inda Ranka mai taken labaran gaskiya. Hukumar Hisba ta jaddada cewa har yanzu akwai dokar hana taron biki, musamman ma tsakanin maza da mata, da zarar ƙarfe 11 na dare ya yi a jihar Kano. Mataimakin babban kwamandan hukumar Hisba Dr. Mujahideen Aminuddin ne ya sanar da hakan ta cikin saƙon murya da ya tura wa da jaridar Inda Ranka. Ya ce ɓata gari suna yin amfani da lokutan bukukuwa ne wajen lalata da 'yan mata. Hisba ta ce wajibi ne iyaye su riƙa kula da 'ya'yansu mata lokacin bukukuwa, saboda akwai maza masu yin amfani da lokacin da ake fakewa wajen taron bukukuwa zuwa tsakar dare don kai 'yan matan hotel da yin fasadi da su. To a nan kuma, a ranar 17 ga watan Disamba, hukumar ƙididdiga ta ƙasa ta bayyana cewa 'yan Najeriya sun biya kuɗi sama da naira tiriliyan 2 a matsayin kuɗin fansa a cikin watanni 12 tsakanin watan Mayu zuwa Afrilun 2024. Hukumar a sabon rahoton binciken laifuka da tsaro na baya-bayan nan ta bayyana cewa an yi kiyasin laifuka miliyan 51.89 sun faru a faɗin Najeriya. Da yake mayar da martani a cikin wata sanarwa, Comrade Jamilu Aliyu Charanchi, coordinator ƙungiyar CNG na ƙasa ya fitar, ya ce ba komai bane a cikin rahoton na NBS face ƙirƙirarriyar yaudara da son rusa arewacin Najeriya ta hanyar nuna cewa yankin na fama da matsanancin rashin tsaro. Haka zalika, ƙungiyar ta yi watsi da rahoton sakamakon binciken da ke cike da kurakurai manya, inda ya buƙaci a dinga fitar da rahoto wanda zai bayyana sahihin abin da ke faruwa a kowane yanki. To a nan kuma, Bello El Rufai, ɗan tsohon gwamnan Kaduna Malam Nasiru El Rufai, wanda ke wakiltar mazaɓar Kaduna ta Arewa a Majalisar Wakilai kuma shugaban kwamitin kula da harkokin Babban Bankin Ƙasa CBN a majalisar, ya koka game da yadda ma'aikatu da hukumomin gwamnatin tarayya ke sabunta abubuwan hawansu a kowace shekara. Bello ya bayyana hakan ne a ranar Alhamis 19 ga watan Nuwamban 2024 a yayin zama da Majalisar Wakilai da ta yi, inda ya bayyana ra'ayinsa.
Game da kasafin 2025 da Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya gabatarwa gamayyar majalisun a ranar 18 ga watan Disambar 2024. Bello ya buƙaci majalisar da ta magance wasu kurakurai da ake samu a cikin kasafin kuɗi kowace shekara, musamman ma na batun maimaita siyo kayayyakin amfanin yau da kullum da ake yi a hukumomin gwamnati. Daga ƙetare kuwa, manyan jami'an diflomasiyyar Amurka na ziyarar farko a ƙasar Siriya tun bayan kifar da gwamnatin Shugaba Bashar al-Assad. Jami'an dai tuni suka isa birnin Damascus, za su tattauna da shugaban ƙungiyar Hayat Tahrir al-Sham da ke jagorantar ƙasar a yanzu. Daga cikin manyan batutuwan da tattaunawar za ta mayar da hankali akwai batun ɗan jaridar Amurka Tyson Tiggs da ya yi ɓatan dabo a ƙasar Siriya tun a shekarar 2012. To, ƙarshen takaitattun labaran kenan na wannan lokacin, amma kafin ƙarƙarewa ga bitar wasu daga cikin muhimman kanunsu. Da farko kun ji cewa kotun ɗaukaka ƙara ta ce haramun ne jami'an kwastam su riƙa ƙwace shinkafa da sauran kayayyaki a kan titi. Haka zalika kun ji cewa hukumar Hisba ta jihar Kano ta hana taron biki bayan ƙarfe 11 na dare a jihar. Daga ƙetare kuwa, manyan jami'an diflomasiyyar Amurka na ziyarar farko a ƙasar Siriya tun bayan kifar da gwamnatin ƙasar. To, a madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na shafin jaridar Inda Ranka, ni Kabiru Basiru Fulatan da na karanto a wannan lokacin nake cewa mu huta lafiya.